Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in. Sayyidina wa nabiyyina wa habibi qulubina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na juyayi da hukuncinsa. A shiri da ya gabata mun shiga wata mas'ala muhimma, mas'ala ta waƙafi, cewa mu yanzu saboda tunawa da juyayin Imam Hussein alaihi salatu wassalam za mu yi waƙafi. Kuma da za mu ɗauka wannan wata thakafa ce daga cikin thakafa ta musulunci, musamman ga mabiya Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, shine mu zo mai wa Ahlul Bait gwaninta saboda Allah, ba dan mutane muka yi ba. Mun yi ne domin mu zama mun kira mutane zuwa ga Ahlul Bait. Mun yi ne domin mu zama mun zuba guziri wanda ko mun mutu lada yana ta bin mu har zuwa ranar alkiyama. Shine al'amari na waƙafi. Wato kamar wata bonanza ce. Wane ne yake so ko ya mutu a ringa rubuta masa lada? Wane ne yake so ko ya mutu aikin alkhairi ya ringa bin sa? Wane ne yake so ko ya mutu ya zamanto littafinsa na lada bai rufe ba? To ya zo ya yi waƙafi saboda manzan Allah, ya zo ya yi waƙafi saboda Ahlul Baiti, ya yi waƙafi saboda Imam Hussein alaihi salatu wassalam, ya taskance wata dukiya. Kana da gidaje, ka tambasa gidaje, idan ka mutu magada ne za su gada. Ba a ce ka tatike magada ka bar su ba komai ba ka yi waƙafi. A bayan abin da ka ba wa magadan, to ka yi waƙafin wani abu ma tun kana duniyan nan. Cewa yanzu ga wani gini nan bari na yi makaranta, ga wani gini nan bari na yi husainiya, ga wani gini nan bari na yi asibiti, ga wani gini nan bari na yi wani guri da za a ringa gudanar da al'amura na Ahlul Bait alaihimu salatu wassalam. Domin idan na mutu wannan ladan da ake amfani da shi akan wannan zai tabi na. Shi isa nake cewa al'umma ku kalla inda mabiya makarantar Ahlul Bait alaihi salatu wassalam suke, sai ka ga gidaje da yawa an gina su gari guda, sai ka ji an ce ai waɗannan duk waƙafi ne aka yi don Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Sai ka ga wani masallaci ƙatoto, masallaci babba, katafaren masallaci, sai a ce wannan waƙafin, wannan masallacin an yi shi ne waƙafi ga Imam Hussein alaihi salatu wasalam, waƙafi ga manzon Allah, waƙafi ga Imam Ali, waƙafi ga Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Sai ka ga an yi gidaje, an ce waɗannan an gina wa ɗalibai, an gina wa masu karatun addinin musulunci, za a gina musu gidaje masu kyau, a ce waƙafi ne ga Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Ina ma, ina ma, ina ma al'ummanmu masu ɗan abin da za su iya. Man dhallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifuhu lahu ad'afan kathira. La ilaha illallah. Wa zai bai wa Allah rance mai kyau? Shi kuma Allah in zai saka maka, zai biya wannan, zai ninninka maka, zai ninninka ma. Kun ga wani al'amarin Allah, mu fa yanzu idan na karɓi bashi ko na baka bashi, to bai halatta in ce ka riɓanya mun ba. Amma shi Allah subhanahu wata'ala in ka bashi bashin, riɓanya maka zai wannan, riɓanya maka zai da yawa. Saboda haka wannan waƙafi hanya ce ta wanzar da al'amari, domin juyayi kamar yadda na faɗa ba yana nufin kawai mu haɗu mai kuka ba. Kuka yana da kyau, ina ta maimaita wannan, amma akwai wasu hanyoyi da ake raya juyayi da su, kuma waɗannan hanyoyin su amfani mutane, su amfane ka duniya da lahira, su amfani mutane, ka fitar da mutane daga cikin kunci.
Ka yi waƙafi na gidaje, ka yi waƙafi na Husainiya, ka yi waƙafi na asibiti. Za ka ga cewa misali, in ba da misali a gura, misali a birnin Qum mai girma mai tsarki, za ka ga cewa asibitoci katafarai guda nawa ne aka yi waƙafinsu kawai al'umma su je a yi musu magani. Gidaje nawa ne aka yi? An ka kalli haramin Imam Rida, waƙafi nawa aka yi masa? An ka kalli haramin Sayyida Masuma, haramin Imam Ali, sauran guraren a'imma a inda suke a faɗin duniya, irin waƙafi da aka yi musu mabiya makarantar Ahlul Bait. Wannan wata thakafa ce ta addini, wannan thakafa ɗin kuma ta bunƙasa al'umma ce, thakafa ce ta ciyar da al'umma gaba. Masu hannu da shuni su zo su gina wani abun da zai zama musu lada a duniya da lahira. In sun mutu ladan ya bi su, in sun je lahira aikinsu ya gaza, wannan ladan ya cika musu. To wannan wani kira ne da babban murya, al'umma lallai ta kalli wannan waƙafi a matsayin wata hanya ta raya juyayi na Imam Hussein alaihi salatu wasalam. Ko ba komai duniya za ta san cewa fa wannan al'amari na Imam Hussein alaihi salatu wasalam ba fa wai yadda suke zato ne kawai. Al-Husainu manhajun, Imam Hussein tafarki ne, Imam Hussein hayatun, Al-Husainu hayatun, Imam Hussein rayuwa ne. Kuma shine ainihin wannan koyarwa ta musulunci da ake so ya zamanto cewa mun zama mun amfanar da al'umma. Imam Hussein ya zo don ya ceci al'umma ne daga cikin wahala. Mu haƙƙaƙa waɗannan al'amura na taimakawa al'umma, na fitar da al'umma daga wahala. Daga cikin sharuɗan wannan waƙafi mun faɗi sharuɗa guda biyu. Sharaɗi na farko akwai siga, cewa in ka bar waƙafi a zuciyarka ba wanda ya san kayi waƙafi, sai ka fito ne ko ta magana ko ta aiki za a gane kayi waƙafin nan. Ɗaya kenan. Abu na biyu kuma shine cewa waƙafin nan labudda min al-iqbad, dole ne ka bayar at-taslim. In kai waƙafin to kuma ka miƙa gurin da ya dace da wannan dukiyar da kai waƙafi. Abu na uku kuma shine cewa da'imiyatul waqf, shi waƙafin nan ana yin sa ne ya zama da'iman abadan, ka yi shi ne har abada. Ma'ana wannan dukiyar da ka fitar da ita da nufin cewa ka yi waƙafinta, to shi kenan fa yanzu ta bar cikin dukiyarka har abada. Shi ne aka ce yajibu an yakuna alwaqfu da'iman ghaira muhaddadin bi muddatin muayyana. Dole ne wannan waƙafin ya zama cewa an yi shi ne har abada ba tare da an ƙayyade shi da wani lokaci ayyananne ba. Fala yasihu tahdiduhu bi muddatin mithlu an yaqula al-maliku waqaftu hadha al-bustan ala al-fuqara ila sanatin. Don haka bai inganta ba mutum ya iyakance waƙafinsa da wani lokaci, kamar ya ce yanzu na yi waƙafin wannan gona ga talakawa zuwa shekara ɗaya. Me ya ɓata waƙafin a nan da ka ce zuwa shekara ɗaya? Ma'ana in kai waƙafin nan za ka fidda shi daga hannun, daga dukiyarka, yanzu ba naka ba ne. Ɗaya kenan. Saboda haka amma idan ya zamanto cewa, to idan mutum ya riga ya haka ya fitar da dukiyar nan, ya zamanto cewa ai ya fitar da ita ne ba ita babu shi, ma'ana yanzu ba mulkinsa ba ne, ba za a gaje ta ba, ba zai sai da ita ba, ba zai ba da ayata ba, zai wani tasarrufi da ita ba face wannan abin da ya waƙafi saboda ita. To saboda haka a nan in yi haka, to kun ga sharaɗi na uku ya cika. Sannan kuma akwai sharaɗi na huɗu. Sharaɗi na huɗu shine adamu ta'liqil waqfi ala al-ahwat wujuban, kamar da suke ta bisa ihtiyadi na wajibi, kada a yi ta'liq, a rataye wannan waƙafin da wani abu. Misali mutum ya zo ya ce to shikenan na yi waƙafin wannan gonar ta ko wannan gidan na ko wannan motar ta ko wannan kantin nawa na yi waƙafinsu, amma idan matafiyanmu sun dawo ko kuma idan abu kaza ya samu, to waƙafin nan na yi shi. A'a, ana so kawai take lokacin nan ka ce kawai yanzu na yi waƙafin wannan dukiyar tawa, shikenan an yi an gama, baka jingina waƙafin da wani abu ba. Wannan a taƙaice kenan. Akwai magana ta cewa abin da aka allake waƙafin nan ya zama ma'alumul husul ko kuma gairu ma'alumul husul. Bittali dai ba sai na rarrabe magana ba, ko dai bisa ihtiyadi na wajibi ko dai bisa fatuwan, sun ce bai halatta a yi ta'aliki a rataya shi wannan waƙafin da wani abu ba. Wannan kenan. Sannan kuma abu na gaba kuma da za mu yi magana a kansa shine cewa sharaɗi na biyar, ikhraju nafsihi min al-waqf. Idan mutum ya yi waƙafin, to zai fitar da kansa daga cikin waƙafin. Kamar yaya? Domin misali idan misali zai ce na yi waƙafin wannan gidan ga ɗalibai, sannan kuma shi ma saboda ɗalibi ne shi sai ya je ya ringa shiga gidan yana amfani da shi, ko kuma ya ce na yi waƙafin wannan gidan ga sharifan unguwan nan, shi ma sharifin unguwan ne, sai ya ringa shiga yana amfana da shi. To shine anan aka ce akwai hanyoyi guda uku. Hanya ta farko, idza kana alwaqfu mimma yuqafu ala aljihati al'amma. Idan waƙafin da mutum yayi wani waƙafi ne wanda yake waƙafi ne am, kamar misali masallaci ne ana sallah na kowa da kowa, kamar misali makaranta ce, kamar misali hanya ce, kamar misali asibiti ne, wannan wasu abubuwa ne wanda kowa da kowa yake amfana da shi. To idan irin haka ne, to babu matsala dan shi ma rashin lafiya ta kama shi ya je wannan asibiti, ko sallah ta kama shi ya je wannan masallaci, ko kuma tafiya ta kama shi ya bi wannan hanya, saboda waqfu ne am. To idan haka ne, to duk da cewa shi ya waƙafin, amma kuma zai iya amfana da shi. Aka ce wannan babu matsala. Hanya ta biyu kuma, idza kana alwaqfu ala unwanin am ka fuqara'il mahal bi shaklin am, shine sai aka ce idan kuma ya zamanto cewa yayi waƙafin ne akan wani nau'i na wasu mutane wanda shi kuma yana daga cikin waɗannan mutanen, amma ba da nufin a kasa da shi ba, sai da nufin ya amfana. Misali da za mu kaddara ai shi ya yi waƙafin wata husainiya ne da nufin cewa malaman addini su ringa amfani da wannan husainiyar wajen gudanar da al'amarin Imam Husaini, shi ma kuma yana daga cikin malaman addinin nan. To a nan aka ce tunda ba wani kaso za a raba a bashi ba, gayatuhu kawai ya shiga ciki kamar saura, ya je ya program ɗin sai ɗan yi abin da zai gudanar ya tafi. Sai aka ce to shi ma nan babu matsala. Ina matsalar take shine cewa idza kana alwaqfu ala maliki nafsihi faqat. Kawai mutum ya ce to yanzu yayi wa kansa waƙafin wannan gurin. Ma'ana me ma'ana yayi wa kansa waƙafin wannan gurin? Ma'ana fa yana nufin kenan ko da ya mutu kenan magadansa ba za su gaji wannan guri ba. Me yasa aka ce ba zai iya waƙafin kansa ba? Inda zai ce wannan waƙafin wannan gidan nawa ne wa kaina waƙafinsa, a wannan waƙafin bai yiwu ba. In ya mutu kawai magada ne za su gaji gidan. Amma inda wasu yawa waƙafin, to shi kenan za ku ga cewa yanzu mutane shi kenan za su amfana da shi, shi kuma ya fita daga mulkinsa, babu gado, sannan kuma babu siyarwa, babu kuma ba da haya. To abu na gaba da za mu yi magana a kansa shine abin da ya shafi wato ainihin mas'ala ta abin da ya shafi na'am. Abu na gaba da za mu yi magana a kansa shine, to yanzu mun ji waɗannan sharuɗa na waƙafi, cewa ga yadda waƙafi sharuɗansa suke. Mutum ya yi siga, bayan ya yi siga ya zamanto ya miƙa ga waɗanda yawa waƙafin, sannan kuma ya zamanto cewa waƙafin nan ya zama da'iman ne, Sannan kuma ya fitar da kansa daga cikin waɗanda za su amfana daga wannan waƙafin, sai dai abin da muka yi ishara zuwa gare shi kamar yadda muka yi bayani. To a nan ta yaya waƙafin nan idan mutum zai yi yayi zai iya tabbata? Misali, mu yanzu mun zo mun ga guri, wannan gurin ta yaya za mu gane cewa waƙafi ne ko ba waƙafi ba ne? Domin idan ba waƙafi ba ne, ma'ana mulkin wani ne wanda kai kuma bai halatta kai amfani da mallakar wani ba. Amma idan waƙafi ne, shin kana daga cikin irin waɗanda za su amfana daga wannan waƙafin ko baka daga ciki? To shine aka ce akwai hanyoyi da za a iya bi a gane. Abu na farko aka ce a shuhura. Abu na farko a shuhura, wato ya shahara cewa wannan guri kaza, ginin nan ai waƙafi ne ga dukkan ɗalibai, waƙafi ne ga talakawa. Kuma abin da isa nake faɗan wannan, wani lokaci ban sani ba, a sakamakon a al'ummar mutum da al'amarin waƙafin nan sunna da shi'a akwai shi fa a ciki. Ba wai waƙafi ba wai wani karatu ne da yake ɓanci shi'a ba, a'a, a littattafai na fiƙihun sunna da shi'a akwai waƙafin nan. Illa iyaka wala Allah makaranta ta Ahlul Baiti ko kuma ce society na Bahaushe ne, wala Allah wannan hanyar waƙafi ba ta zama wata hanya sananniya mai wata mutane ko da yaushe ake amfani da ita ba. Amma in muka koma musamman gurin mabiya makaranta ta Ahlul Baiti, za mu ga cewa hanyar waƙafi hanya ce muhimmiya wajen raya al'amari na Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam. Saboda haka yaya za mu gane idan ya shahara? Akwai gurare za ka ga, don akwai guri za ka ga an ce ai unguwa kaza ai waƙafi ne na Sayyida Zahra, waƙafi ne na Sayyida Masuma, waƙafi ne na Imam Husaini, waƙafi ne na Imam Ali, waƙafi ne na sauran a'imma. To kaga wannan abin akwai shuhura, abu ya shahara cewa wannan abun waƙafi ne, ta yadda har ya ba mu nutsuwa mun san cewa akwai wani abu wanda daman wannan abun waƙafi ne. Wannan kuma suna nan birjik bila adadin. To idan an samu Ashura, to shi kenan wannan sai mu iya amfani da shi a matsayin waƙafi. Misali, wuri ne aka yi waƙafinsa cewa yanzu wannan gurin gida ne aka yi waƙafinsa, duk maziyarta Imam Hussein alaihi salatu wassalam idan suka zo za su iya sauka a wannan gidan iya kwanakin da za su yi su tafi. Mun gani akwai su iri-irin waɗannan guraren, akwai su da dama ba adadi. To idan aka yi haka an samu shuhura, shi kenan. Abu na biyu kuma hanya da za a gano cewa wannan waƙafi ne shine ikhbaru sahibil yad. Wato wani ne muka ga wani gida ko ga wani gini ko ga wata dukiya ko ga wani abu a hannunsa, sai ya ce mana wannan abin da kuka ga ina tasarrufi da shi ai waƙafi ne, kuma za ku iya amfana. Sai aka ce to shi kenan, tun da shi wannan sahibul yad din shi ya ba mu labari ya ce wannan abin waƙafi ne, to ikhbaru sahibul yadi hujjatu, ma'abocin hannu da ya gaya mana ɗin nan hujja ce maganarsa, sai mu karɓa sai mu amfani da wannan abin a matsayinsa na waƙafi. Saboda ƙurewar lokaci za mu dakata a nan, a biyo mu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.